Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce duk da ƙarewar wa'adin dakatarwar da aka yi wa Sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, ba za ta koma bakin aiki ba sai bayan kammala hukuncin kotu. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya ƙaddamar da shirin yaƙi da tashe-tashen hankula don magance matsalar rashin tsaro da ta addabi jihar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce sama da mutane miliyan 3 ne suka yi rajistar zaɓe ta hanyar yanar gizo. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kama mutane 35 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban, ciki har da satar mai a wasu sassa daban-daban na ƙasar nan. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Talata 16 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Satumbar shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya ƙaddamar da wani shiri na yaƙi da tashe-tashen hankula wanda ƙungiyar tarayyar Turai za ta tallafa domin ƙarfafa zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar. Aikin na watanni 18 wanda ya shafi ƙananan hukumomi takwas a Katsina da biyu a jihar Zamfara. An gina shi ne bisa wani shiri da aka yi a baya-baya wanda sama da mutane 95,000 suka amfana. Shirin wanda aka ƙaddamar a jiya Litinin, inda gwamnan ya bayyana aikin a matsayin sabunta fata, haɗin gwiwa da kuma ayyuka gama gari da aka tsara don ƙarfafa al'ummomi, musamman mata, matasa da ƙungiyoyi masu rauni. A cewarsa, aikin zai taimaka wa al'umma wajen sauya rayuwarsu ta zama cikin aminci da walwala. Gwamnan ya kuma ƙaddamar da wani kwamitin kula da ayyuka na jihar domin haɗa kai da sanya ido da wato don tabbatar da gaskiya a dukkan ayyukan. Aikin dai ya mayar da hankali ne kan muhimman fannoni uku da suka haɗar da samar da zaman lafiya, kawar da tashe-tashen hankula, da tallafawa rayuwa da farfaɗo da tattalin arziki da shugabanci da kuma ƙarfafa hukumomi. Mustapha Shehu, babban sakataren cigaba da harkokin jama'a na jihar ta Katsina, ya ce aikin zai tabbatar da aƙalla kashi 60 cikin 100 na masu cin gajiyar shirin matasa ne. A nan kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya amince da fitar da naira miliyan wato 945,250 na shirin bayar da tallafin karatu na shekarar 2024 zuwa 2025 ga ɗalibai 'yan asalin jihar, tare da bayar da naira miliyan 8 ga waɗanda suka ci gajiyar manyan makarantu a Najeriya. Shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa reshen jihar Bauchi Bello Ibrahim, wanda ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai yau Talata, ya bayyana matakin a matsayin ci gaban ilimi mai ɗorewa a jihar. A cewarsa, jimillar mutane 21,901, yayin da 19,550 wato da 46 da aka tantance sun samu jimillar naira miliyan wato 801,200 wato 263,200 a cikin manyan makarantu 154 a faɗin ƙasar nan. Ya ƙara da cewa nan ba da daɗewa ba za a fitar da jadawali na gaba na naira wato na naira 145,000 wato na miliyan 145,250. Shugaban ya ce ko da a kwanakin baya gwamnan ya ɗauki nauyin ɗalibai 'yan asalin jihar Bauchi su 100 don ci gaban karatu a ƙasar wato don ci gaba da karatu a ƙasar China, inda tuni rukunin farko suka fara tafiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce sama da 'yan Najeriya miliyan 3.5 ne suka yi rajista ta hanyar yanar gizo domin neman katin zaɓe a cikin makonni ukun farko da fara aikin rajistar masu kaɗa ƙuri'a a faɗin ƙasar. A wata sanarwa da kwamishinan INEC na ƙasa Kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a Sam Olumekun ya sanya wa hannu a ranar Litinin. Ya ce ya zuwa 7 ga watan Satumbar nan, jimillar 'yan ƙasar nan 3,544,850 ne suka kammala yin rajista ta hanyar yanar gizo tun daga ranar 18 ga watan Agusta. Sanarwar ta ce a cikin adadin 1,709,990 wato 933, kashi 48.24 maza ne, yayin da 1,834,917, kashi 51.76 mata ne. Mafi rinjayen 2,291,801, kashi 64.65 'yan tsakanin shekaru 18 da 34 ne da wato yayin da 882,441, kashi 44 wato kashi 24.89 a cikin ɗari kuma na wato na a matsayin ɗalibai. INEC ta kuma bayyana cewa za a fitar da alƙaluman rajista ta yanar gizo da waɗanda suka je ƙafa da ƙafa guraren da ake yin rajistar. Hukumar ta INEC ta kuma nuna jin daɗin ta bisa yadda 'yan ƙasa da ƙungiyoyin wayar da kan jama'a suka taimaka a yayin yin rajistar. Sai dai ta nanata cewa 'yan Najeriya masu shekaru 18 zuwa sama ne kawai suka cancanta yin rajistar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku akan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Za mu je wato yanzu kuma labaran zai ɗora. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan, ba za ta koma bakin aiki ba duk da ta kammala dakatarwar da aka yi mata na tsawon watanni 6. A wata wasiƙa da muƙaddashin magatakardar majalisar Dr. Yahaya Ɗanzaria ya aikewa da majalisar mai kwanan watan 4 ga watan Satumban nan, majalisar ta amince da sanarwar Natasha na dawowarta a ranar 4 ga Satumba, ranar da ta kawo ƙarshen dakatarwar da aka yi mata. To sai dai majalisar ta ce dakatarwar da aka yi mata na tsawon watanni 6 tana nan a kanta bisa ƙarar da ta shigar da majalisar gaban kotu. Majalisar ta ƙara da cewa ba za ta iya ɗaukar wani mataki na gudanarwa ba har sai kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukunci. Da ta ce dakatarwar ta fara ne a ranar 6 ga watan Maris ɗin shekarar nan kuma har yanzu wato tana nan. Kazalika ta ce a halin yanzu lamarin ya ci gaba da kasancewa ƙarƙashin shari'a kuma ba za ta iya yin wani abu a kai ba har sai an kammala. A cewar wasiƙar majalisar, ta ce za ta sake duba dakatarwar ne bayan kotu ta yanke hukuncin ƙarshe a kai. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta samu nasarar daƙile yunƙurin yin safara da wata yarinya mai suna Sadiya Lawan. Mataimakin babban kwamandan Hisba a Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya aike wa Matashiya TV a jiya Litinin. Ya ce an daƙile safarar da yarinyar ne bayan da wata mata mai suna Fatima Muhammad ta yi yunƙurin sanya ta a mota daga nan Kano, inda za a tafi da ita jihar Legas. Daga jihar Legas ɗin kuma za a wuce da ita Benin.
Daga Benin kuma a wuce da ita Ghana, daga Ghana kuma a wuce da ita ƙasar Saliyo. Sai dai ya ce jami'an hukumar sun kama Fatima da ta yi yunƙurin safarar yarinyar 'yar shekaru 18. Dr. Mujahideen ya ce a binciken da suka gudanar sun gano cewa suna da iyayen gida, inda ya ce akwai wani mai suna Khalifa da ke Legas da kuma wani Aliyu da a halin yanzu ake gudanar da bincike don kama su. Ya buƙaci iyaye da su ƙara sanya idanu kan 'ya'yansu, sannan ya ce su kaucewa ɗabi'ar tura yara aikatau don kaucewa gurɓacewar tarbiyyar yaransu. A ƙarshe ya ce hukumar ta tattara waɗanda aka kama tare da miƙa su ga hukumar daƙile safarar mutane ta Najeriya NAPTIP. Runduna ta shida ta sojin Najeriya ta ce ta ƙara zafafa kai hare-hare kan masu satar mai da safarar makamai a yankin Niger Delta, inda aka samu gagarumar nasara a jihar Rivers. A wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun Laftanar Kanal Ɗanjuma Jona Ɗanjuma da ya fitar, ya ce ayyukan da aka gudanar a tsakanin 25 ga watan Agusta zuwa 7 ga watan Satumban nan ya kai ga kama wasu mutane 35 da ake zargi, tare da lalata wasu wurare shida tare da ƙwato sama da lita 14,000 da kayayyakin sata. Ya ce kilomita 45 a ƙaramar hukumar Degema an lalata wasu wuraren matatun mai ba bisa ƙa'ida ba, inda aka ƙwato lita 4,500 da lita 3,000 na ɗanyen mai da aka sace da kuma tatacce. Sanarwar ta ƙara da cewa sojojin sun kuma gano ramukan da ake cike wato da ke cike da ɗanyen mai tare da kama wani da ake zargi a lokacin da yake ƙoƙarin haɗa ɗanyen mai da aka sace na lita 1,800. Rundunar ta kuma tabbatar da tarwatsa wata ƙungiyar 'yan bindiga da ta yi yunƙurin wato da ta yi ƙaurin suna wajen safarar ƙananan makamai a kan hanyar Niger Delta. Ya ƙara da cewa an miƙa waɗanda ake tuhuma da makaman da aka ƙwato ga hukumomin da suka dace domin gurfanar da su a gaban kotu, inda ya jaddada cewa jami'an sun mayar da hankali ne wajen daƙile masu aikata laifuka a yankin Niger Delta. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tara, a madadin Husna Ahmad nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.